Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da Allah ya nufa. Na marubuciya Fatima Umar Kas, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ka ci darajar shi, amma wallahi da yau sai ka san wanda ka faɗa wa magana. Da yau sai na sa an saɓa maka makamanni yadda ko matsiyatan iyayenka ba za su gane ka ba. Ku sake shi ya tafi. Ya faɗa yana mai juyawa don komawa ciki. Su kuwa su Nusaiba tun maganar daɗin ta farko suka jiyo. Don haka da sauri suka yi waje don ganin wanda daɗin ke cewa kar a bari ya fita. A zaton su ma ɓarawo ne. Sai dai sosai suka yi mamakin ganin yadda aka rirriƙe Sauban ɗin, ga kuma maganar daɗin. Me yake faruwa ne, daɗin Saiba? Cewar Momi. Wai wannan yaron har ni zai zaga saboda zai bar aiki a gidan nan? To wallahi duk ranar da na ga ƙafar shi ta ƙara tako min gida, sai na yi mishi abin da bai taɓa zata ba. Zagi? Suka faɗa kusan a tare. Girgiza kai kawai Nusaiban ke idan tana da tabbacin Sauban ba zai taɓa zagin daɗin ba. Ita kuwa Momi cewa ta, ashe daman talaka haka yake, sai ka ɗauko shi ka sa shi a inuwa, shi kuma ya sa ka a rana. Ka ga ai sakamakon taimakon da ka yi mai zagi ne ya biyo baya. Alhajin ne ya ƙaraso gurin ya ce wa daɗi shi zai wuce. Da sauri daɗin ya ce, a'a, ya kuma za ka tafi ko ruwa baka bari ka sha ba, kuma ita ma ba ku gaisa da ita ba? Ba komai. Lokaci ya riga ya ƙure, yanzu ina da uzururruka yanzu. Don haka sai na samu lokaci zan ƙara zuwa. Kuɗi ya zaro masu yawa ya miƙa wa daɗin ya ce a bata. Don ita tuni ta shige ciki tunda ta ji abin da daɗin ke cewa, ga kuma Sauban ɗin ya fita. Shi kenan sun kore shi sun ji daɗi. Sai su san wanda za su nemo ai, don ta tabbatar duk wanda za su nemo ba za su samu kamar Sauban ɗin ba. Shi kuwa buɗe mai motar aka yi ya shiga, nan ya ce su yi mata magana duk abin da ake ciki daɗin ya sanar da shi. Jan motar aka yi suka fice daga gidan. Shi kanshi Alhaji Mai Dala bai ji daɗin abin da daɗin ya yi wa yaran ba, don duk abin da ya faɗa gaskiya ce, ba rashin kunya ko zagi a ciki. Shi kam duk kuɗin shi baya wulaƙanta na ƙasa da shi, sai ma alkhairi da yake yi musu. Shi dai bar shi da shegen son mata, don in dai ya ƙyalla ido ya ga mace to zai ce yana so. Ita ko Momi bayan fitar su, kallonta ta maida kan daɗin tana faɗin, wannan ba mijin Hajiya Bilkisu ba ne ba? Na ji kana cewa bai gaisa da wacce ya zo gunta ba, wace ce? Ta faɗa cike da fargaba. Shi kuwa ɗan murmushi ya yi sannan ya ce, yanzu fita zan yi, kar in makara. In na dawo za ki ji abin alkhairin da ke tunkaro mu. Ina ita Saiban? Taɓe baki ta sannan ta ce ta shige ciki saboda an kori wannan yaron. Ka san ita ba ta son a faɗi laifin shi. To ai daman ni saboda ita ne ma na bar shi har yanzu. Amma yanzu ai shi kenan, a yau zan samo wani ya maye gurbin shi. Tana ganin wani ya zo za ta saki ranta. Shi kenan, to sai ka dawo. Amsawa ya yi sannan ya ja motar ya fice, ita kuma juyawa ta yi ta shige ciki. Wannan kenan. Shi kuwa yana fita daga gidan keke napep ya tara aka kai shi har ƙofar gida. Sauka ya yi ya ba shi kuɗin sannan ya shiga ciki da sallama. Umman ce ta fito daga ɗaki tana amsawa cike da mamakin ganin shi ya dawo. Maryam ce da ke wanke-wanke ta mai sannu da zuwa sannan ta ci gaba da wanke-wanken. Tana turo baki. Dan ita a ƙauye ko shara ba ta yi balle wanke-wanke. Umman ce ke tambayar shi lafiya ta gan shi yanzu. Kuɗin aljihun shi ya fito da shi duka ya ajiye a gabanta. Sannan ya ce, Umma, wannan albashina ne aka biya ni yau, kuma daga yau na ajiye aikin. Zan nemi wata sana'ar. Cike da mamaki Umma ta ce, ka ajiye aiki? Korarka suka yi ne ko me? Nan ya gyara zama ya kwashe komai ya sanar da Umman sannan ya ɗora da faɗin, shi yasa na bar aiki a yau. A yau na nemi wani don na fahimci gidan bai dace da ni ba. Tun da ya fara bata labari take salalami cike da mamakin abin. Sai da ya gama sannan ta ce, yanzu Sauban daman halin da kake ciki kenan a gida, amma baka taɓa sanar mana ba. Ina jin mahaifinka na yawan tambayar ka amma sai ka ce ba komai. To ai shi kenan yanzu tunda mai faruwa ta faru. Amma ko da gaba kar ka ƙara ɓoye mana matsalarka saboda mu ne ya fi cancanta mu san abin da ke damunka. Shikenan Umma, zan kiyaye. Amma don Allah kar ki sanar da baba maganar nan, kawai zan ce na gaji da wancan aikin. Shi yasa zan nemi wani. Yanzu ni da wajen caji nake son buɗewa a unguwar nan saboda na ga Ba masu caji a nan, sai an je titi. Amma mene shawararki a kai? Shi kenan ma hakan ya yi, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Amma ka bari babanku ya dawo mu ji ta bakin shi ko? To Umma, mu jira ɗin. Ita kuwa Maryam da ke jin duk maganganun nasu, kai ta girgiza tana cije baki. A zuciyarta ta ce, kai, amma dai yaya Sauban ka ban haushi wallahi, sai ka ce baka da zuciya. Kai ka yarda wallahi, amma da a ce ni ya yi wa hakan sai na rama. Kuma yanzu ma da zan samu dama sai na je na rama maka abin da ya maka. Can ta jiyo Umma na faɗin, kuma kaga ita yarinyar tashi ba ruwanta, ga hankali da girmama manya. Eh gaskiya Umma duk gidan ta fi sa hali mai kyau, daga ita sai babbar yayarsu Anty Maryam. Amma dai Ummu Hibban na ji suna ce mata ita ma ba ruwanta. Amma kin ga ɗayan namijin Marwan, shi ma halinsu ɗaya da daɗin, dan ni sau ɗaya ma na taɓa gani ya zo. Yana can ƙasar waje ya ƙi dawowa, amma dai na ji tana cewa ya kusan zuwa ya koma. Baki ta murguɗa ita kaɗai sannan ta ce, ai wallahi da zan haɗu da su har shi Marwan ɗin ba zan ƙyale ba tunda ba su da mutunci. Dan sun ai ba su kai Ƙaruna ba. Haka dai su Umma suka ci gaba da firarsu, ita kuma Maryam ta ƙule iya ƙuluwa. Fatan ta wata ran ta haɗu da daɗin ko a hanya ne ta rama wa yayanta. A can kuwa sai dare daɗi ya iso gida. Don motar matsala ta dinga bashi a hanya. Ai kuwa a gajiye ya iso dan ya jima rabon shi da tuƙi. Ai kuwa abinci kawai ya ci, ya yi sallah, ya nemi gun kwanciya. Ko maganar da ya ce za su yi ba su yi ba. Sai washe gari suna breakfast Mommy ta ce, ni kam daɗin sai ba. Ka ce za mu yi magana amma har yanzu ba mu yi ba. Ni fa na matsu na ji maganar. Murmushi ya sannan ya ajiye cokalin ya ce, ai mu alkhairi nake shirin shigo mana gida. Kamar ya? Ta nemi ƙarin bayani. Dan ya kwashe komai ya sanar da su sannan ya ƙara da faɗin, yanzu dai maganar nan da ake na ba shi auren sai ba saura ya zo ya ji ta bakinta kuma. Ai tun kafin ya ƙarasa suka yi saurin miƙewa a kiɗime. Bakin Momi har karkarwa yake wajen furta. Ka san me kake cewa kuwa? Idan kunne na ba gizo suke yi mafa, kamar ji ne ka ce wai ka ba wa mijin Hajiya Bilkisu auren Nusaiba. Kar fa ka manta ita ɗin aminiyata ce. Kuma ko ba haka ba, ta yaya Nusaiba za ta auri mutumin da ya kusan jika da ita? Ba fa Hanal ce 'yar shi ta farko ba. Ya aurar da namiji da mace, har jikoki yake da su fa kuma. Da sauri ya tare ta, ya ishe ki haka. Duk maganganun da kike yi babu wanda ban sani ba. Kuma kowacce aka yi maganar a kanta ba ta yi musu ba. Sai ke? Sai ban daɗi, ai na san ba za ki bijirewa umarnina ba ko? Ya faɗa yana mai da kallon shi kanta, sai a lokacin ta dawo hayyacinta. Dan maganar ta dake ta sosai. Cikin sanyin murya ta ce, haba daɗi, ta yaya za ka bayar da ni ga mutumin da nake yi wa kallon uba? Dadin Hanal fa ƙawata ce. Dadi, Hanal fa ƙawata ce tun muna makaranta, sannan kuma yanzu na auri mahaifinta ba zan iya ba. Ta yaya zan yi rayuwar aure da mutumin da na mayar tamkar uba? Kin ji ba? Kin gani? Ai tun farko ke kika fara nuna mata kar ta bi umarni na, to gashi nan yanzu kin ji abin da take faɗa min. Yanzu ke Nusaiba, duk gatan da na nuna miki har zan yi miki umarni ki bijire min? To wallahi ba ku isa ku sa na janye abin da na yi niyya ba, saboda dukkanku a ƙarƙashina kuke, don haka tun yanzu ku fara shiri. Dan duk sanda ya ce ya shirya to ni ma a shirye nake dama. Yana gama magana ya juya ya fice daga falon. Kai tsaye gun motar shi ya nufa, yana zuwa ya shiga ya fige ta. Saura kaɗan ya bangaje mai gadi. Dukkan su bin bayan shi suka yi da kallo har ya fice. Kuka Nusaiba ta saki sannan ta juya ta nufi ɗakinta. Tana shiga ta zube a kan gado ta ci gaba da kukan. Wannan wace irin ƙaddara ce take shirin faɗowa cikin rayuwarta? Me yasa daɗi zai yi mata haka? Ya haɗa mata zafi biyu kenan. Ga na jiya ga na yau. Dan jiya ma ko baccin kirki ba ta yi ba saboda damuwar abin da aka yi wa masoyin nata. To yau kuma ga wata sabuwa ta ɓullo. Ji ta tana son ganin shi ko a wane hali yake yanzu. Miƙewa ta daga kan gadon kasancewar ta yi wanka da safe. Hijab kawai ta zura. Ta sanya wani flat ɗin takalmi ta fice. Har za ta shiga ɗakin Momi sai kuma ta hango ta inda ta bar ta ta zuba uban tagumi, jiki a sanye ta isa gurin da ta tsaya. Sunanta ta kira, ɗagowa ta tana kallon ta ganin har fuskarta ta ɗan faɗa. Momi, zan fita, ba zan daɗe ba. Ina za ki je?
Zan je gun ƙawata ce, jiya ta dawo daga garinsu, mun jima ba mu haɗu ba. Shine zan je ne mata sannu da dawowa. Shi kenan, ki je, amma kar ki jima, ki ɗau makulli akan madubi. Juyawa ta yi ta shige ɗakin, makullin ta ɗauko sannan ta fito. Hanyar fita ta yi tana faɗin, "Sai na dawo." Amsawa ta tana bin bayanta da kallo don ba ta son ganin da cikin damuwa. Shi yasa ma ta bar ta ta fitan ko ta ɗan ware a can. Lallai Daddy na son ya kawo musu damuwa a gidan. Don ita kan ba za ta taɓa bari a yi wannan auren cin amanar ba. Ita kuwa kai tsaye parking space ta nufa. Motar da ta shiga ta yi wa key ta bar gidan. Kai tsaye unguwar su Sauban ɗin ta nufa. Ai kuwa tun daga nesa ta hango shi tsaye a bakin layin suna magana da wani. Wani irin farin ciki ne ta ji yana maye gurbin damuwar tata. Kuma sosai ta ji daɗin ganin kayan da ke jikin shi. Ɗaya daga cikin waɗanda ta siya mai ne. Sosai ya yi kyau cikin shigar ƙananan kayan masu fari da ja sun haska shi sosai. Ita sai ta gama kamar ƙarami, kamar ƙara mai kyau aka yi. Ta jima tana ta kallon shi ta cikin motar ba tare da ya san ana kallon shi ba. Sai da ta ga sun gama magana da mutumin har ya juya zai shiga layin nasu. Sannan ta yi saurin ɓalle murfin motar ta fito, sunan shi ta kira. Shi kuwa jin an kira shi ya sa shi juyowa, karaf suka haɗa ido dukkaninsu, kasa ɗauke ido suka yi. Shi mamakin ramewar da ta yi yake yi, ita kuwa kanta take jimanta don ta fahimci shi kan ba abin da ya dame shi da rashin ta tunda bata ga alamar hakan a fuskar shi ba. Jiki a sanye ta ƙaraso gaban shi sannan ta sunkuyar da kanta tana gaida shi. Shi kuwa cike da tsantsar farin ciki yake amsawa. Dan sosai ya ji daɗin ganinta saboda jiya da tunaninta ya kwana. Ya san ya rasa ta kenan. "Mu ƙarasa gidan mana ku gaisa da Umma." Ya faɗa cike da fara'a akan fuskar shi. Ita ma ɗan murmushi ta sannan ta gyaɗa kai, jerawa suka yi suna tafiya har suka ƙarasa gidan. Maryam ce ta taho da niyyar kai shara ta zuba a dustbin ɗin zauren, ai kuwa sai gani tai suna shirin shigowa. Da sauri ta juya, ko sharar bata zubar ba, ta shige ɗakin Umma tana faɗin, "Umma, kina ina? Ki fito, ga yaya nan da budurwar shi ya kawo miki ita ku gaisa." Cike da mamaki Umman ta ce, "Budurwa kuma?" Jin salama ne ya sanya ta miƙewa ta fito daga ɗakin tana amsawa. Ganin Nusaiba ce ya sanya ta juya ta kalli Maryam ɗin da faɗin, "To ai sai ki je ki kai sharar in kin gama shaidar." Juyawa ta simi-simi ta sabi zubar da sharar. Umma ce ta saki fara'a tana faɗin, "Nusaiba, ke ce a gidan yau? To sanninki da zuwa, ƙaraso ciki mana. Je ki ɗauko mata tabarma." Ta faɗa tana kallon Maryam, juyawa ta ta ɗauko tabarmar ta shimfiɗa mata. Zama Nusaiban tai tana gaida Umman kanta a ƙasa, amsawa tai tana tambayar ta ina mom ta, cewa tai tana lafiya. Nan ta ɗora da faɗin, "Umma, don Allah ku yi haƙuri da abin da ya faru." La, babu komai wallahi. Allah ya yi shan ruwan shi ya ƙare a gidan ne shi yasa. Kallonta ta maida kan shi sannan ta ce, "Yanzu ka samu wani aikin ne?" "Eh, zan buɗe gurin caji ne a nan unguwar. Akwai abokina da yake zuwa Lagos. To na ba shi sautin kayan da zai taho min da su daga can. Insha Allahu a satin nan zai dawo, yana dawowa zan buɗe gurin. Don a jiya babana ya kama min shago. Yanzu haka ma fenti za a yi wa gurin a sanya suna." Allah sarki, ta faɗa a zuciyarta. Ita kan ba haka ta so ba, amma dai za ta taimaka ita ma. Murmushi ta sannan ta ce, "Masha Allah, Allah ya sanya wa gurin albarka." Amin amin suka faɗa dukkansu. Maryam ce ta ce, "Ina yini anti? Lafiya ƙalau, ya makaranta?" "Ai ni bana zuwa makaranta, amma yaya ya ce zai saka ni." Kallonta ta maida kan ta ce, "Ya aka yi ba a sa ta a makaranta ba har yanzu?" "Eh, ai da yake ba a nan ta taso ba, a hannun kakarmu take shi yasa. Amma insha Allah kwanan nan za a sa ta." Kai ta gyaɗa alamar gamsuwa sannan ta ce, "Me sunan ƙanwar tawa?" "Maryam. Amma a ƙauyen mu Amaryamu suke ce min." Dariya Nusaiban ta yi sannan ta ji sunan sannan ta ce, "Suna mai suna mai daɗi." Kallonta ta maida kan Umma ta ce, "Ni kam Umma zan nemi wata alfarma. Don Allah in ba za ku damu ba zan dinga koyar da Maryam lesson a can gidanmu, saboda in ta shiga makaranta yanzu za ta ɗan sha wahala kafin ta iya, kuma ta yi girma a sanya ta a ajin farko. Don haka in kun amince zan dinga yi mata lesson, in ya so in ta iya abubuwa sai ta shiga aji shida a firamare a zana comment da ita, inda daga nan sai ta wuce secondary. Amma me kuka ce?" Umma ce ta ɗago sannan ta ce, To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.